Tofa, assalamu alaikum, labari ɗumi shi, kuna ina 'yan Nijar, ku zo mu taya namu murna, ya samu nasarori da dama. Kafitan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya ƙara ɓarota a yayin da ya wani jawabi na musamman. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan kuɗi kuma na ƙasar Nijar, ya samu kyakkyawar tarba a lokacin da ya je kai ziyara shi a ƙasar Mali. Wannan ziyara tana da alaƙa da waɗannan ƙasashen namu guda uku, Mali, Nijar da kuma Burkina Faso. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al-Amin Ali mai shadda a nan ƙasar Libya. Labaran da za mu tattaunawa, wani matashi ɗan Nijar mai shekara 6 wanda ya samu nasara ta gasa na karatun Alkur'ani wanda an kai na cikin ƙasashen Afirka gaba ɗaya, wanda wannan yaron ya samu nasara sosai, wanda wannan gasan tana da matakai guda uku, sharuɗa guda uku waɗanda za a ci, kuma wannan yaron ya samu nasarar take dukkanin waɗannan sharuɗoɗin da aka gindaya, wanda ya samu nasarar lashe wannan gasa da aka yi ta karatun Alkur'ani. Sannan kuma bugu da ƙari, wannan yaron shekara 6 ne gare shi kacal, a hali yanzu ya samu ya keta hazo, ya keto ma Nijar sunanta kamar yadda aka saba. Dama 'yan Nijar ba wannan shine farko ba wajen samun cin nasarori na karatu na gasan karatun Alkur'ani mai girma. Ku saurari jawabi kaɗan daga bakin yaron wanda yake magana akan yana bayyana sunan shi.
أنا زبير عيسى من مدينة نيامي، عاصمة جمهورية النيجر، وطالب في مركز نور الإسلام بحي كلي بلاتو دي. يشرفني اليوم أن أقف بين أيديكم في هذا المحفل المبارك. أتقدم أولا بالشكر والامتنان لله تعالى الذي وفقني ويسر للمشاركة.
Kamar yadda kuka saurari jawabi daga bakin wannan yaron, sunan shi Zabairu Isa, ɗan asalin ƙasar Nijar ne kuma na yankin Yamai. Ya samu nasara lashe wannan gasa ta karatun Alkur'ani da aka yi. Muna taya wannan yaron murna da shi da iyayen shi. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara hazaƙa, ya yi wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara muna dubbanninsu a cikin ƙasanmu, ƙasa mai albarka, ƙasanmu ta Nijar, uwa ba da mama. A kuma ɗaya ɓangaren za ku ji cewa mai ɓarota Kafitan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya sake ɓarota fa a yayin da yake gudanar da wani jawabi na musamman kan wani taro da aka yi, inda yake aika wani saƙo zuwa ga 'yan ta'adda. Amma wannan saƙon a fakaice zuwa ga Turawan yamma ne waɗanda suke ba 'yan ta'addan ƙwarin gwiwa na su yi abin da suke so. Wani jawabi ne ya yi? Ya ba 'yan ta'adda maganganu guda biyu waɗanda ya girgiza hankalinsu ya kuma tada musu da tunani, inda ya ce a hali yanzu 'yan ta'adda suna da zaɓi guda biyu a cikin ƙasashensu ko kuma a cikin ƙasar shi ta Burkina Faso. Na farko, ko su gudu su bar ƙasar Burkina Faso, ko kuma da na biyu shine su mutu. Idan ba ku manta ba, ko a shekarun baya da suka wuce, Kapitan Ibrahim Traore ya taɓa irin wannan bayani, yake cewa tsakanin shi da 'yan ta'adda shi a ƙasar shi babu sulhu, ko ka aje makamanka ko kuma da kawai ka zo a yi ta haɗuwa. Wata rana idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana dole ne za a haɗu kuma za a yi baran-baran, dole sai ɗaya ya ɗauki girma. Menene ra'ayinku game da wannan bayanin na shugaban ƙasar Burkina Faso, Kapitan Ibrahim Traore? A nashi ɓangare, Prime Minister Ali Mohammed Lamine Zeine kuma minista na kuɗi, a yau muka samu labarin cewa jirgin shi ya tashi daga Nijar har zuwa ƙasar Mali a babban birnin ƙasar na Mali cewa da Bamako, inda ya samu kyakkyawar tarba daga takwaran shi na ƙasar Mali kamar yadda kuke ganin waɗannan fotunoni. Prime Minister Ali Mohammed Lamine Zeine ya je ne bisa abubuwan da suka danganci alaƙa ta waɗannan ƙasashen namu guda uku, Confederation AES, ma'ana Mali, Nijar da kuma Burkina Faso. Dama kun san akwai wani babban taro wanda ya kusa a yi shi na waɗannan ƙasashen guda uku. To a halin yanzu wannan taron yana gabatowa, to da haka waɗannan ministoci ko in ce waɗannan prime minister na waɗannan ƙasashen, ministocin kuɗi, za su yi ta ƙoƙari suna haɗuwa domin ana tattauna ɓangaren abin da ya shafi harkar bankin su na AES, ko abin da ya shafi ko da ma ƙirƙira na kuɗi idan za a yi ne, da dai sauran abubuwa tattalin arziki na waɗannan ƙasashe. To duk lokaci za a dinga haɗuwa ana tattauna ana duba abin da yake yiwuwa domin waɗannan ƙasashen namu su ringa ci gaba. Ku kalli yadda wannan ɗan taliki yake ramewa a kowane lokaci, ba don komai ba saboda baza tunanin shi akan ganin cewa ya ƙasar mu ta Nijar za ta ci gaba, ya ƙasar mu ta Nijar za ta daidaituwa. Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da dukkanin ɗaukacin ƙasashe na musulmi. Vive le Niger, vive la CNSP. Rabbi yahfazkum jami'an, yatikum as-sahha wal afiya. Vive l'armée, Nigerian. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'amin Mai Shadda a nan ƙasar Libya. Salamu alaikum.